Daga cikin makircin da shaiɗan ke yi wajen halaka ɗan adam da karkatar da shi da ɓatar da shi daga kan tafarki shine ya kira shi ta hanyar kyawawan halinsa da sakin fuska a zuwa wasu daga cikin ma'abuta ko fajirci ko kuma bidi'a, kamar da muka yi dai a darasin ƙarshe da muka tattauna a kai. Sai zama zai haɗu da wani wanda babu abin da zai tsare shi daga sharrinsa sai gimtsa fuska da kawar da kai, amma sai shaiɗan ya zo ya biyo masa ta cewa ai ya kamata kai masa kyakkyawan hali, ka sakan masa fuska, irin mutanen da sakin fuskar gare su halaka ne kuma haɗari ne. Akwai wanda abin da ya fi dacewa shine kada ka sakan masa fuskar, domin sakin fuskar sababi ne na kai ka samu jarabtuwa da ɗaukar shubuha daga aƙida da yake tafi da ita, misali 'yan bidi'a, ko kuma ka saki fuskar ka ga ahlul fujur, yadda za su ɗauki cewa abin da suke yi ma ba komai ba ne, tun da haka kamar sun ga alamar ka yarda da su. Kai kuma zaton cewa ai kowa ai masa kyakkyawan hali a sakan masa fuska, shaidan sai ya riya maka cewa ta hanyar wannan za ka samu ko ɗaukaka a wurinsu ko kuma za su karɓi abin da kake wato kiransu zuwa gare shi. Asali dai kyakkyawan hali a kowane lokaci abu ne mai kyau, to amma kada ka yi amfani da shi wajen sakin fuska da kusanto da ahlul fujur ɗin da a lokacin da ka haɗu da su abin da aka fi buƙata daga gare ka shine gimtsa fuska. To a cikin wannan siyaƙin ne ya ce mana wa kadhalika ausau, yana ishara zuwa ga atibba'ul qulubi da ya ambace su a fiƙarar da ta gabata. Ya ce don haka ne ma likitocin zuciya, malamai kenan masu ƙoƙarin jan hankalin mutum ya saba wa shaiɗan ya da'a ga Allah ya gyara zuciyarsa, suke ba da wasiya cewa a bijirar da kai, a bijire a kau da kai daga 'yan bidi'a. Kuma sannan suke ba da wasiyar cewa kar a yi musu sallama, kada ya zama sun ga sakin fuska a idon mutum, kuma sannan kada ya zama ya haɗu da su sai da gimtsatsiyar fuska. Wannan duk mun yi magana a kansa da irin yaushe ne kuma haka ake yi, yaushe yake amfani, musamman a lokutan da as-salafu salih suka yi waɗannan abubuwa a zamanin da suka rayu, zamanin da sunna take da ƙarfi kuma ita ake tsoro. Ɗan bid'a tsoro ma yake bayyana fuskarsa, kuma kunya yake ji in ya shigo cikin jama'a. To as-salafu salih, manya-manyan malamai a baya, in sun haɗu da irin waɗannan ko sallama ba sai musu, saboda al'umma ta san cewa waɗannan ba mutanen da za a girmama ba ne, kuma ba mutanen da za a saki jiki da su ba ne, domin kar a ɗauki shubuha ta addini daga gare su. Amma a lokacin da, kamar da malamai suka ambata wannan, musamman a zamani namu da muke ciki yanzu, in ya zama masu bid'ar la'alla ma su ne suka fi ƙarfi, abin da zai sa su saurari mutum wannan kyawawan halayen da kuma maganganun la'alla da sakin fuskar zai sa su iya fahimtar sunnar ma ita ce daidai, halin da ake a kai na bin sunna kuma shine daidai, to la'alla akwai inda sakin fuskar yake da amfani. Allah sa an fahimci me nake nufi. Yau don haka malamai tafsili suka yi akan irin waɗannan, ba fuska ɗaya ba ce kawai a koyaushe. To bayan wannan sai ce wannan dai ina jin in ban manta ba ai a darasin ƙarshen mun tattauna wannan har ishara zuwa ga faɗin wasu malamai. Yace wa kadhalika, to haka nan dai su waɗannan malamai na ƙwarai ausau sun yi wasiya inda liqa'i man yukhafu alfitnatu bi liqa'ihi, yayin da za a haɗu da wani wanda ana tsoron fitina a haɗuwar da shi, fitina ta sha'awa, minan nisa'i kamar mata.
Wal murdani, da yara kyawawa maza, su ne murdan, marasa gemu, waɗanda masu neman maza sukan yi kwaɗayin neman su, shine su ake cewa al-murdan. Musamman daman an faɗi wannan ana nufin yara masu ƙananan shekaru wanda Allah ya ba su kyakkyawar siffa ta halitta. Masu neman maza da aikin banza na luwatsi suna sha'awar irin waɗannan. To duk irin waɗannan da mata da kuma irin waɗannan yara waɗanda ake tsoron fitina sakamakon haɗuwa da su, to malamai sun yi wasiya cewa mutum kada ya riƙa sakan musu fuska da yawan wasa da su, domin shaiɗan zai ja shi zuwa ga tunani na banza, irin abin da ya auku ga mutanen Annabi Lut. Domin farkon abin da ya ja su zuwa ga wannan abu, duk inda suka ga samari marasa gemu masu kyakkyawar fuska, su masu irin wannan mummunan hali na luwatsi da ƙoƙarin biyan sha'awarsu ta hanyar zaikewa 'yan uwansu maza a wannan mummunar ƙazanta wadda ko dabbobi ba sa yin ta, farkonta da irin wannan abin ne. Kasancewar matar Annabi Lut ita ma lalatacciya ce, tana taimaka musu wannan abun, takan ba su labari an yi baƙi daga wani wuri sun sauka a gidanmu, sai ta gayyato su sai su zo. To shine lokacin da Allah maɗauki ya so ya halaka su, ya aiko mala'iku da suka zo wurin Annabi Lut, suka zo da siffa ta samari kyawawa. To shine ta riƙa aikawa tana kiran waɗannan mutane, ku zo ga su, ku zo ga su. Duk Allah maɗauki ya ba da labari akan wannan da yadda aka halaka su da irin wannan mummunan aiki da suke aikatawa. To idan mutum yana tsoron fitina daga irin waɗannan samari ko ƙananan yara da kuma mata, to abin da yake daidai ya daina sakan musu fuska. Duk wanda zai haɗu da mace wadda ba tasa ba, ba matarsa ba ce, ba kuma muharramiyarsa ba, to ba a ƙaunar kuma ba a jan hankalinsa, ba a son ya riƙa sakin fuska, domin sakin fuskar zai buɗe mata ƙofar cewa la'alla karkata zuciyarka take zuwa gare ta, ko kuma akwai ƙofar da za ta iya shigo maka. Naka shi yasa wannan nan ishara a kansa darasinmu na ƙarshe ɗin, ko la'alla don hararen irin waɗannan fitintunun da kuma abubuwan da sukan kai zuwa gare shi, musamman ta hanyar ko malamai a makarantu ko malamai masu koyar da addini, su kiyaye irin waɗannan al'amura da Allah ke jarrabar mutane da irinsa, musamman a zamanin yanzu na wayoyi ɗinnan da ake iya aika saƙo ta hanyoyi daban-daban. Daga an samu wayar malami, ko a jami'a yake ko kuma dai malami mai karantar da addini, a riƙa sako masa zantukan da za su ribaci zuciyarsa su karkatar da shi. To in yana sakin fuska ga irin waɗannan al'amura, to lalle zai iya aukawa cikin fitina. To kun ga a irin wannan hali, abin da malam ke nufi da kawo wannan magana shine shaiɗan zai maka amfani da kyakkyawan hali da sakin fuska, sai ce to ai harka ce ta da'awa, dole sai ka ɗan ja su a jiki, sai ka saki fuska da su, sai ka yi musu sakin fuska, saboda in ba haka ba ba za a ci nasara a da'awa ba. To su kuma wannan sakin fuska shi suke so, sai su matso ka, la'alla kuma wannan alaƙar da za ta haifar sai ta haifar da mummunar barna da za a zo a yi nadama har ƙarshen rayuwa a kanta. Don haka mutum ya kiyaye in yana hulɗa da mata, ko a wajen aiki a ofis, ko wata hulɗa ko wani taro ko mitin, duk matar da ba matarka ba, ba muharramiyarka ba, to ka kiyayi sakan mata fuska, ka kiyayi janta a jiki, domin baka san abin da wannan yar alaƙa zai iya kaiwa zuwa gare shi ba. A ce ka zama mai mummunan hali, domin wannan abin shi ne dama shaiɗan ɗin zai yaudare ka da shi.
Cewa kar ka zama mai mummunan hali man, kaɗan ja su a jiki, ƙila tambayoyi za su yi ko wani abu suke so, ka kula sosai, ka kiyaye. A kula, akwai sharri mummuna da ke tasowa sakamakon irin waɗannan alaƙoƙi. To ga irin wasiyar da malaman suke bayarwa. Malam ya kawo, ya ce wa ƙalu, su malaman suna cewa mata kashafta lil mar'ati aw as-sabiyyi bayada asnanika, duk lokacin da ka yayewa mace ko wani yaro ƙarami farin haƙwaranka, ka nuna masa murmushi da sakin fuska da sauransu, kashafa laka amma hunalika, to su ma za su yaye maka abin da ke tare da su na fitina da kuma bala'i da zai ja ka zuwa ga in ma aikata zina wa in ma aikata liwatsi. Waɗannan kuma abubuwan dama da haka ake fara su. Kana wasa da su sai ka ga sun ja ka, sun jefa ka a ramin da za ka zo har ƙarshen rayuwarka kana nadama. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Yace wa mata laqitahuma bi wajhin abisin, duk lokacin da kuwa ka haɗu da su da fuska gimtsatsiya, murtukakkiya, da ɓacin rai da rashin sakin fuska da ɗaurewa, wuƙita sharrahuma, to za a tsare ka daga sharrinsu, sharrin mace da sharrin masu irin wannan fitintunu na neman maza. To rashin sakin fuska shine sababinka na ka tsira daga wannan tarko da sukan kafa. Abinda malaman suka faɗa kenan, da ka kiyaye, ka kau da kanka, ka tsare kanka.